Nake da fito mana, muna sanya mana bayanin menene ala hazihil mahabbati wal ijtihad, ya ƙara mana bayani akan wannan.
Fi maulidi, tare da ma mutane sun yi saɓanin yaushe ne aka haife shi, ba wai sun yi sabanin a maulid, sun yi sabanin yaushe ne ranar maulidin. Fa inna hadha lam yaf'al.
To, maganan cewa mutane sun yi sabanin maulidi, ka kafa shi akan cewa wai Ibnu Taymiyya ya faɗi haka ne dan ya rushe maulidi, a'a, baka yi ma Ibnu Taymiyya adalci ba. Sabila da jahilin jahilai ma ya san saɓani baya hana tabbatar da wani abu, saɓani baya hanawa. An yi saɓani akan ƙarshen ayan da ta sauka a Alƙur'ani, an yi saɓani akan farkon ayan da ta sauka a Alƙur'ani, an yi saɓani akan babu abin da ai babu saɓani akan sa, babu. Hatta wato abubuwa da yawa a cikin addinin Musulunci an yi saɓani akai, amma yana hana tabbatar da wannan abun. Maulidin Annabi ne, dan an yi saɓani akan ran da aka haifi Annabi, shikenan ya zamanto zari'an da za a hana mutane su yi farin ciki da ran da aka haifi manzon Allah? Bai zama ba. Aka raman kalla, ko an yi saɓani akai ba a san ranan ba, idan dai wasu sun tafi akan cewa rana kaza ne, suka yi farin ciki da wannan ranan, suna da ladan da ake samu domin yin farin ciki da wannan ranan. Aka rama kalla, saboda haka saɓani ba Ibnu Taymiyya ya kawo shi ba ne domin ya nuna cewa ba za a yi maulidi ba, in an yi maulidi biɗa ne, ko in an yi maulidi kafirci ne. Ku fa da cewa kuke yi maulidi ma kafirci ne, abinda kuke faɗa kenan, kafirci, haramun. Amma yau kuma an zo gurin da da kanku kun ɗauko littafin kuna karantawa, kuna ce Ibnu Taymiyya ya ce za a iya ba da lada ma wanda suka yi maulidi. To muna tafa, za a zo gurin. Wallahi gaskiya za ta yi halinta, kuma wallahi mun yi ta fayyace wa mutane gaskiya kenan, sai dai inda ku mutu ku mutu. Wallahi mutane sun yi ta shiryuwa kenan albarkacin manzan Allah, saboda wannan muhawalan da muke yin, albarkan manzan Allah, mutane sun yi ta shiryuwa kenan. In mutane 1000 da su yi mana tawaye, su mana saura, mu samu mutum ɗaya ya shiryu, wallahi mun gode, mun gode ma Allah. Kuma mun gode ma Allah da ƴan uwa suke fahimtar gaskiya, kuma mun gode ma Allah da ƴan uwanku suka tabbatar da abin da muke ce Ibn Taymiyyah ya faɗa ba ƙarya muke masa ba, ɓoyewa kuke yi. Dan har a can Dr. Ahmad Biyu ke ya tuhume ku da cewa kuna an goge wannan wajen, akwai niskokin da kuka goge wannan maganar na Ibn Taymiyyah. Allah Ubangiji ya kiyaye. Mu ci gaba da sauraron sa.
Wannan aiki na maulidi magabata ba su yi ba. Ma qiyamil muqtadi lahu, tare da cewa akwai abin da zai sa su yi din, ai akwai shi a zamanin sa, shine san manzo Allah din, ko babu san manzo Allah a wancan lokacin? Akwai, shine qiyamul muqtadi din. Kuma sannan za su iya yin taron, babu abin da zai hana su taron in sun so su yi. Yace to amma ba su yi ba ma'a qiyamil muqtadi, tare da cewa abin da zai sa a yi taron, wanda shine girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da san shi, yace akwai shi a lokacin, wa adamil mani'i minhu, kuma babu abin da zai hana su yi. Law kana khairan, da a ce alkhairi ne, me hana su yi? Walau kana hadha khairan mahdan, da a ce alheri ne yin wannan, tsantsa tsantsar alheri ce, aw rajihan, ko kuma alherin akwai abin da ba alheri ba, akwai alheri, amma alheri shi yafi girma a ciki. Lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqu bihi, lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna. To da magabata su suka fi cancanta su yi wannan taro ba ku ba. Fa innahum
To a wannan gaban yana daga cikin shubuhan da suke rikitar da kwakwalan al'umma, sai su ce maka ai sahabbai ba su yi ba. Kamar yadda yanzu ya nakalto maganan Ibnu Taymiyya, yana istidlali da shi akan cewa shi a gurinsa wannan istidlali yake yi da cewa Ibnu Taymiyya ma bai yadda da maulidin ba. Bayan kuma idan dai har wannan maganan na Ibnu Taymiyya anan istidlali ne akan bai yadda da maulidi ba, to Ibnu Taymiyya yayi na kadima kansa, yayi na kadima kansa. Dan a baya ya ce da a samu lada, a yanzu kuma ya zo ya ce babu alkhairi a ciki. To ana samun lada a abin da babu alkhairi a ciki? Ba a samu. To idan ka tabbatar ma Ibnu Taymiyya da yanda kai kake fassara wannan abin naka, to fa Ibnu Taymiyya yayi na kadima kansa. Ibnu Taymiyya ya shiga rami biyu, ya shiga ta wani ƙofa, ya bullo ta wani ƙofa. Saboda haka ka koma ka sake duddubawa dai ka ga abin da ya dace ka faɗa wa mutane. Shubuha kuma na cewa ai sahabbai ba su yi ba, da alkhairi ne da sahabbai sun riga mu yi. Duk wanda ya ce maka sahabbai ba su yi farin ciki da zuwan manzon Allah ba, yayi ƙarya, wallahi yayi ƙarya. Ma'anan maulidi shine farin ciki da zuwan manzon Allah. Kuma ba mu ce maka dole sai ka ɗauki ma'anan kalmar maulidin ka yi amfani da shi ba. Ɗauko kowane irin kalma ka yi amfani da shi don ka nuna wa mutane murnan zuwan manzon Allah, ɗauko ka yi amfani da shi. Ko da a ce sahabbai ba su kira abin sunan maulidi ba, sun yi farin ciki da zuwan manzon Allah. Duk da ba su kira shi sunan maulidi ba, sun yi farin ciki da zuwan manzon Allah. Sun karanta Qur'ani da tajwidi, amma ba su kira wannan kyautata karatun da suna tajwidi ba. Amma kuma ba shi dai hana a ce sun karanta shi da tajwidi ba.
Sun san tafsirin Alƙur'ani, duk da cewa ba shi ba su da wani kalma da ake ce masa ilimi mai sunansa tafsiri, amma kuma ba shi zai hana a ce sun yi tafsirin ba. Haka ba abin da zai hana a ce ba su yi maulidi ba, dan a zamanin su ba su ambaci abin da sunan maulidi ba. Mutane su gane, mafi yawa abin da ake kawo da dodoru dodorunto wa kwakwalan mutane shine sai a ce wai a kawo sunan abin a zamanin manzon Allah. Kai, abubuwa akwai sunan mazhaba a zamanin manzon Allah? Akwai? Ka faɗa min sunan mazhaban Maliki a zamanin manzon Allah. Faɗa min sunan mazhaban Shafi'iyya. Faɗa min sunan mazhaba a cikin Alƙur'ani. Ka faɗa min sunan mazhaba a cikin hadisi. Amma me yasa muke bin mazhaban? Sabila da mazhaban daga Qur'ani da hadisi aka ciro. Dan haka idan dai har maulidi ya dace da wani abin da musulunci bai saba da akai ba, ba wani laifin da za a ce mutum ba zai yi ba, babu shi. Sahabbai sun yi murna da samuwar manzon Allah, kuma shi murna da samuwar manzon Allah ta kowane irin sifa ka bayyana, in wannan sifan bai yi fito na fito da addinin musulunci ba, ba haramun ba ne. Kowane irin sifa, ba sai ka lazumta ma kanka ka ce irin na wane sak da sak danyi ba. Duk kamannin da ka yi amfani da shi don ka bayyana murnan zuwan manzon Allah, murnan samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan bai zamo maka dole sai ka kayyada da irin salo ƙwaya ɗaya ba. To babban abin da ake zaluntar mutane kenan, sai a ce ku faɗa mana yadda sahabbai suka yi. Sahabbai sun yi murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun zauna suna darasin rayuwan annabawa da kuma darajojin annabawa. Wannan yana cewa babu mai ban mamaki kaman Annabi Musa, kalimullahi ne. Wannan yana ce babu mai ban mamaki kaman Annabi Isa, ruhullahi ne. Wannan yana ce ban ga abun mamaki kaman Annabi Nuhu ba, istafahu Allah. Wannan suna ta taɗin annabawa, kaman dai yanda da a zauna ana darasin rayuwar manzon Allah, haka suke taɗin annabawa. Annabi ya zo ya tarar da su, ba su san annabi na jin su ba. Annabi sai ya tarar da su. Annabi da ya zo bai ce ku watse ba, bai ce ku tashi ku watse. Wa ya ce muku ana zama ana taɗin wanda suka riga suka mutu? Wa ya ce muku wanda suka mutu ana zaunawa ana tattauna? Bai yi ba. Sai ya ce musu Annabi Ibrahim khalilur rahmani ne wa huwa kazalik, wa Isa ruhullahi wa huwa kazalik, wa Nuhu najiyullahi wa huwa kazalik. Annabi sai ya musu maulidinsa da kansa, ya ce ala wa ana habibullahi wala fakra, ala wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakra, wa bi yadi liwa'ul hamdi wala fakra, wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Mu a gurin mu wannan dalili ne da zai sa mu zauna mu karanta darasi na tarihin rayuwar manzon Allah, sabila daga annabawa sun. Idan kuma ka ce me yasa da mu fito da tutoci mu yi sabon dinki muna waƙe-waƙe, sahabbai ba su yi ba? A'a, sai dai baka sani ba. Je ka ka karanta dukkanin kutubus siyar. Zuwan manzon Allah Madina, an fito kan hanya an tarbe shi ko ba fito ba? An ɗaga tutoci ko ba a ɗaga tutoci ba? An yi waƙe-waƙe na yabansa ko ba a yi ba? An zazzaga titunan Madina ana rali ko ba a zaga ba? To haza bi zaka, kwaikwayon mutanen Madina muke yi lokacin da mutanen Madina suka fito tarban manzon Allah, abin da muke yi kenan. Saboda haka ba za kar ka kuma ce mana babu yadda za mu yi mu yi kiyasin abin da muke yi da abin da ya faru a zamanin manzon Allah. Kar ka kuma wannan magana.
Domin su sun kasance sun fi musamman zan Allah sallallahu alaihi wasallama wa ta'ziman lahu minna, sun fi mu girmama shi. Wa hum ala alkhairi ahras, kuma sun fi mu kwadayin alkhairi. Wanda duk ya karanta bai da tabi'ai ya san haka. Sai ya ce wa inna ma kamalu muhabbatihi, wa inna ma kamalu mahabbatihi, ya ce kamala cikar soyayya ta Annabi alaihi wasallama wa ta'zimihi, da girmama shi, fi mutaba'atihi, wajen yi masa biyayya, wa ta'atihi, da yi masa da'a, wa ittiba'i amrihi, da bin umarninsa, wa ihya'i sunnatihi, da bin sunnarsa, batinan wa zahiran, a batini ko a zahiri, wa nashri ma bu'itha bihi, da kuma yayata ko yada abin da aka aiko shi da shi na musulunci, wal jihadi ala zalika, da yin jihadi da gwagwarmaya kan wannan, bil qalbi wal yadi wal lisani, kai da zuciya, kai da hannu, kai da harshe. Fa inna hadha hadhihi tariqatu as-sabiqin al-awwalina, ki wannan ita ce hanyar magabata na farko, min al-muhajirin wal ansari, daga masu hijira, daga waɗanda suke al-ansari, waɗanda suka taimaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutan Madina, walladina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka bi su bi ihsanin, da kyakkyawar da kyautata aiki. Yace wa aktharu haula'i alladhina tajiduhum hirasan ala amsali hadhihi al-bid'ah, yawancin waɗanda zaka samu sun fi nacewa, sun fi kwaɗayin aiki da irin waɗannan bid'o'i, ma'amalahum min husnil qasdi, tare da abin da suke da shi na kyakkyawan nufi, wal ijtihadi, da ƙoƙari, alladhi yurja lahum bihi, alladhi ko alladaini yurja lahum bihi ma al-masuba, abin da ake fatan wataƙila Allah ya ba su lada akan wannan, tajiduhum.
To alhamdulillah. Wato kun ji malam da kansa yana karanto kansa, yana girba kansa. Maganan da yake karantowa raddi take masa.
Ya ce duk da cewa waɗanda da ka same su sun zage suna yin wannan maulidin, sun dage wajen raya waɗannan bukukuwa na maulidi, in ji shi Ibnu Taymiyya. Duk da cewa mu Ibnu Taymiyya ba mu ɗauke shi hujja ba a gurin mu. A'a, mu abin da yasa muke kawo muku Ibnu Taymiyya, muna kafa muku hujja da naku ne dan ku san a gidanku akwai, dan kada ku kuma dawowa ku zo ku ce mana dan me dan me, ga na gidanku ya tabbatar. Shi yasa muke kafa muku hujja da Ibnu Taymiyya. Amma a majalin maulidi Ibnu Taymiyya bai kai wanda za mu kafa hujja da shi ba ma. Akwai kitatuman da sun sha gabansa, sun shanye shi, sun haɗiye shi, sun yi amansa. Akwai su, suna da yawa. To amma gashi Ibnu Taymiyya ya ce masu aikata waɗannan abin za su iya, duk da abin da yake ɗauke cikin wannan abin na bid'o'i, amma akan hukunta su da husnul qasdi, kyakkyawan nufi, kyakkyawan nufi. To da me dama Allah yake hukunta mutane? Ba da niyyansu ba? Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ba aiki Allah Ubangiji ba sura yake dubawa ba, aiki yake dubawa. Shi ma Ibnu Taymiyya babban abin da ya shaidi masu maulidi a nan cewa yayi suna da kyakkyawan nufi na son manzan Allah, kuma ana kwaɗaita musu lada mai girma cikin wannan kyakkyawan nufin. Amma har yanzu fa malam bai bar cewa wannan watakila watakilan da yake faɗa tun daga farkon nan ba. Kuma babu yanda Ibnu Taymiyya ya ce watakila, babu yanda Ibnu Taymiyya ya nuna kaulani, babu yanda Ibnu Taymiyya ya saka sharadi. Ibnu Taymiyya ya gina maganarsa akan za a ba wa masu mauludi lada sabida kaunan annabi, za a ba su lada sabida kyakkyawan nufi. Kuma gashi ka karanta da kanka, ba ni na karanta maka ba. Fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna qawla. Me ya samu kwakwalwar mutane ne? In mun yi magana ku ce yara ne, yara ne mu, yara ne mu. Su yanzu waɗanda suke fitowa gaba gadi suna tunkaran waɗanda suke gaba da su, a gaban su ba ƴaƴa ba ne, ai a jinnatu ne masu, su ɗan tayi ne masu. Yanzu fa shi nan Dr. Rijiyar Leman raddi yake yi ma Dr. Ahmad BUK, yana masa raddi ne. To yanzu dan Allah dan Annabi bai ji kunyan ya fito ya yi raddi ma wannan tsofan mutum, tsofai tsofai, wanda duk izalan da kake ji da shi ya aife ka a izalan, baka ji kunyan ka masa martani akan ya ambaci abin da Ibnu Taymiyya ya ambata ba? Kuma gashi ka zo da kanka kana karantawa, kana rushe maganan da ka zo kana so ka tabbatar. Allah ya kyauta, Allah ya iya mana, Allah ya nuna mana gaskiya. Duk wanda wallahi tallahi ya sake kansa, ya sake akalansa, ya sake akalansa wa namun daji, wallahi tallahi da su cinye shi, da su cinye shi. Mun zo zamanin da wannan social media dan ku Allah yayi ko mutane, dan ku Allah yayi, dan Allah ya nuna muku gaskiya, ya nuna muku shari'a. Abinda ake ɓoye ku a hana ku ku ji, a hana ku ku gani, ku gani ku ji. Yanzu idan da ne babu social media, ko mun yi bara a bar ku ku je mu ba. Amma gashi yanzu ɗau'an wa karahan qalata ataina da'iina, kun buɗe kuna saurara, kuna bibiya. Dan haka in da ku ji, ku ji da kunnan basira. In za ku bibiya, ku bibiya da kunnan basira. Babu wani annabi a cikin jama'a. Annabi ƙwaya ɗaya ne na ƙarshe, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa kataman nabiyyin. Duk wanda zai zo bayan annabi zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Kuma mu a nan muke. Wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa daidai ya faɗa, Allah ya masa albarka a nan. Mu ci gaba da jin maganganun da shi malam yayi ta korowa wanda.